أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 21 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, mun shiga babu salis, wanda yake cewa fi qada'il haja wa adabiha, babe na uku da yake magana akan biyan buƙata da dadubbanta. Bayan mun fara wannan babin, mun ka karanta mas'ala ta biyu, to za mu tashi mas'alatu salisa. Mala ya ce mas'ala ta uku, ma yusannu fi'luhu li dahilil khalla, abin da an ka sunnanta aikata shi ga duk wanda zai shiga toilet. In zaka shiga toilet, akwai wani abu da sunnar Annabi ta sunnanta ga duk wanda zai shiga toilet ya aikata wannan. Menene waɗannan abubuwa? Mala ya ce yusannu li dakhilil khalla, an sunnanta ga wanda zai shiga toilet, qawlu bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ka ambaci sunan Allah, cewa da sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min al-khubuthi wal khaba'is, daga aljannu maza da aljannu mata. Ma'ana kenan manzon Allah na nuna wuraren kazamta ana sa ran zaman aljannu waɗannan wuraren, to sai ka nemi Allah kariya, don shi ɗaya ka iya kare ka, don kai baka ganin su, su suna ganin ka. Kenan kun ga wannan sunna ce ingantatta tawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa inda lintihai wal khuruj, haka lokacin karewa da kuma hita, to wannan lokacin kuma zaka ce gufuranaka, ma'ana ina neman gafararka ya Allah, ma'ana abubuwan da ban yi ba ko abubuwan da ban gani ba, ya Allah kaka kama ni da laifin wannan, Allah ka gafarta min. Wa taqdimu rijlihi al-yusra inda ad-dukhul, da gabatar da kafa ta hagu lokacin shiga, wal yumna inda al-khuruj, da gabatar da kafar dama lokacin hita. To shi gabatar da kafar hagu lokacin shiga da gabatar da kafar dama lokacin hita babu hadisi. Kuna fahimta? Me yasa malamai suka ɗauki wannan suka sa shi babe na abubuwa da suke mustahabbai? Saboda hadisin Aisha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance damantawa yana bashi shawa ga dukkanin al'amurra ne. To sai malamai suka ce to mun gano duk abin da yake gudda ƙazamta ne, manzo Allah yana yi da hagu. Duk abin da yake abubuwa ne masu tsafta, masu nagarta, Annabi yana yi da dama. Ƙarƙashin wannan sai an kai istinbadi. Kuna fahimtar matsalar? Ma'ana yanzu inda wani zai zo bai yi wannan ba, to babu wani nassi da ya saba ma. Kuna fahimta? Dan shi ma malam da ya kawo, ya kawo su cikin sunnoni, amma yana nuhin mustahabbai, sunnoni mustahabbai. Kun san ana kasa sunnoni, akwai sunna muakkada, akwai, kuna fahimta? To yana nuna ma dai shi wannan har yanzu babu wani hadisi daga manzon Allah da ya nuna ga kafar da za a fara shiga da ita toilet, amma wannan istinbadi ne malamai sun kai a cikin ayyukan Annabi, ya cika yin kaza lokacin kaza, lokacin kaza ya cika yin kaza. Misali, farawa da dama, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Kun ga tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farawa da dama yana bashi shawa cikin sa takalminsa, cikin shace kansa, ga dukkanin al'amarinsa. Sai aka ce wannan mubalaga ce, don akwai wasu abubuwa da ba da dama Annabi ka fara su ba, kamar mi? Ba muna nuhin da hagu ba, akwai abubuwan da ba da dama, don da wannan umumin hadisin ne wasu malamai sun kai istinbadin in za a arwalla a fara wanke hannun dama sau uku, sannan hannun hagu sau uku, amma babu hadisi daga Annabi. Kuna fahimta? Don haka yanzu tunda ba mu da hadisi ana wanke hannun dama sau uku sannan a wanke hannun hagu sau uku, yaya za mu yi? Sai mu koma mu isko shi manzon Allah yaya yayi, yadda duk yayi haka na akai. Sai mun ka samu hadisin Usman, kuna fahimta, wanda Humran yake bayani, ya ce anna Usman da abi wudu'in.
Usmanu dan Affan, ɗalibin manzo Allah, surukin manzo Allah, ya sa an kawo mai ruwan arwalla. Fagasala kaffaihi salasa marra. Shahid kenan a cikin hadisin. Sai wanke tahunansa sau uku. Abinda a shahid, ma'ana bayan ya ƙare sai ce haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana arwalla. To kun ga hadisai sun inganta annabi yana farawa da dama, amma kuma duk inda bai fara da dama ba, in ka fara da dama ka zo da bid'a. Kuna fahimta? Kamar kurkurar baki da shakarwa, ba wani hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rarrabe su. A kurkura baki so uku, a shaka a hace so uku, shidda kenan. Wannan babu hadisi. Kenan ya ake a kurkura baki, sauran da an karaga a shaka a hace, ɗaya kenan. Ma'ana da hanci da baki gaba gudana. Yanzu dai nan ina so in yi mana ishara, wannan wata matsala ce wadda malamai sun kai istinbadi. Wa Allah ya kashfu auratahu hatta yadnu min al-ard. Abu na gaba, kada mutum ya kware al'aura tai hatta yadnuwa min al'ard, sai ya kai kusa ga ƙasa. Ma'ana lokacin da zaka biya buƙata ba kana tsaye dai za ka kware al'aurarka ba, wannan bai dace ba. Ana son sai ka kai kusa ga ƙasa, sannan ka cire kayan da zaka biya buƙata da su. Wannan duk yana nuna ma ladabi na shari'ar addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Wa iza kana fil fadda, idan ya kasance farfajiyar hilina, ba cikin toilet ba ne, hilina kamar kayi tafiya, kila bisa hanya ne lalura ta kama ka, kana son ka yi fitsari ko makamancin wannan, yustahabbu lahu al-ibad wal istitaru hatta la yura. Yustahabbu lahu, an so gare shi, shiwa shi mai biyan buƙata, al-ibadu, nisanta, ka nisanci mutane, wal istitaru, da neman kariya, ka suturce, hatta la yura, har ya zan babu mai ganin ka. Ashe kaga ba daidai na ka zo kana hitsari kana ce ma wani, "Da Allah in ka kare dan ba ni ruwan nan ba." A in ya kare ni son ba a son a ga lokacin da kake biyan buƙata. Don shi yana cikin kurakuran sai kaga kawai irin kasun ne, irin tasha, kaga kawai an zo an aje mota, kawai sai wani ya tsugunna gehen mota wai hitsari ya kai. Don Allah yanzu in mai mota ya jaye mota, me faru? An bar shi walgahuru. Kuna fahimta? Don haka ire-iren waɗannan dole ya zan muna da nizam, muna da tsari. Ko da shago uku mun kai ga wuri, to mu haɗu mu yi toilet mana. Saboda me? Saboda kare kima ta addinin mu. Sai mu haɗu mu yi toilet, ya zama muna da tsari da muke bi wurin abin nan ɗine, in ma mukulli za mu sa, in wani abu. Amma irin abubuwan da suke faruwa, musamman irin yadda mutanen mu suke rayuwa, wannan abin ba daidai ba ne. Wato nesanta da suturcewa, hatta la yura, har ya zan ba a gane shi ba. Wa adillatu zalika kulluhu hadisu Jabir. Dalilan waɗannan abubuwan da mun ka ambata shine hadisin Jabir ɗan Abdullah, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato Jabir ɗan Abdullahi ya ce kharajana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun hita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina kun ka hita? Fi safarin, a cikin wata tahiya, bai ambaci ko wace tahiya bace. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance la ya'til bazzara hatta yataghayyab. Annabi baya zuwa wurin biyan buƙata sai ya ɓoye daga mutane. Annabi bai yarda ya biya buƙata te ga wani na cinka ne. Fala yura, ba a ganin sa. Ma'ana kawai in kuna tare da manzon Allah, to annabi zai bar ku ya je don ya biya buƙata te. Hatta yaran da suke ɗaukan mai ruwa da mun kai magana shekaran jiya, kuna fahimta? To idan aka je, annabi zai bar su gehe sai ya tafi, in ya kare buƙata te sai ya sa su kawo mai, sai ya yi amfani da waɗannan ruwan. Wa hadisu Ali radiyallahu anhu qala, da hadisan Aliyu dan Abu Talib, Allah ya ƙara yadda da Aliyu dan Abu Talib. Ali dan Abu Talib yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sataru ma bainal jinni wa aurati bani Adam bi fatahi sin wa qila sitru. Wasu malamai suka ce ana karantawa sitru. Kuna fahimta? Masdar na sataru ma bainal jinni wa aurati bani Adam, suturar da take tsakanin aljani da al'aurar ɗan adam, ma'ana shamakin da ke shiga tsakanin wato aljani da al'aurar ɗan adam. Iza da halal khalla, idan zai shiga toilet, me zai sa shamakin? An ya kula bismillah, shine ya ambaci suna Allah. Ma'ana abin da ashamakin ka da kai da aljani lokacin da zaka shiga toilet wurin biyan buƙata shine ka ambaci sunan Allah. In baka ambaci sunan Allah ba, babu wani shamaki, komai na iya faruwa gare ka. Duk wannan ana gwada ma ladabi na mi na shari'ar da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadisu Anas radiyallahu anhu kana, da hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas dan Malik yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khalla, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai shiga toilet, qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Annabi yana cewa, ya Allah, ina neman ka tsari daga sharrin aljannu maza da aljannu mata. Kuna fahimta? Duk dai annabi ya yi aikace, sahabbai sun gani kuma sun haddace, da wannan suke hikaito mana in zaka shiga. Wannan haka ka ɗauka sai toilet wanda an hakewa, duk wani wuri mai ƙazamta da zaka je ka biya buƙata, to ana son kai irin wannan neman tsari da annabi yake yi. Wa hadisu Aisha radiyallahu anha, da hadisin yar gaban goshin manzon Allah, ita ce Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Tace kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza kharaja min al-khalla'i, idan ya hito daga toilet, ma'ana lokacin da annabi ya hito, qala ghufranaka, sai a ji manzo Allah ya ce ghufranaka, ma'ana ya Allah muna neman gafararka. Duk dai wannan ladabi ne da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya masa habbai ne don mi? Don mu ma mu yi koyi da su. Wa hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda da dan Umar. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya kasance idza arada alhaja, idan annabi ya nufin biyan buƙata. Ku diba yadda za ku ga malamai in suka zo ga abin da ya shahi wato biyan buƙata, za ka ga suna ta mi, suna ta isti'ara na kalmomi, saboda duk abin da yake abun nan musulunci yana son a ɗanyi sakaye wurin ambato ne. Idza arada alhaja, in yayi nuhin biyan buƙata, la yarfa'u sawbahu hatta yadnuwa min al-ard, baya ɗage tuwafinsa hatta yadnuwa min al-ard, sai ya kusanci ƙasa. Ma'ana ba zai kware tuwahinsa ba sai ya kusanci ƙasa. Saɓanin irin yadda kaga kawai mutum ya zo kawai ya jaye zip nashi karararara, sai a ce kai subhanallah, wannan bai dace haka ba. Kuna fahimta? Kun ga ai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna koya ma ladabi. To kuma kakka ɗauki al'adar garinku kamar yadda ita cewa ita addini, duk abin da ba ita ba addini ba ne. Misali, ka hita masallacin nan sai ka cinke wani ya koma ya je bakin toilet ɗin can ya yi tsaye ɗaya yana hitsari, sai ka ce ka ji kahiran Allah, sai a ce amma ana biɗar daƙiƙi ba a wuce ka. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya tabbata hitsari tsaye, hadisi ne ingantacce cewa ana hitsari tsaye. Sai dai in kai al'adar garinku ba a yin haka nan, to in kai yi ba don suka ga hadisin ba, wannan ba matsala ba ne. Ma'ana kai mutanen garinku jahilci ya yi musu yawa, ba su fahimci addini ba, al'adar su da an gama to ya yi tsari tsaye kafiri na, to in ka zo sai ka tsugunna. To ya za ka haɗa hadisan da hadisin Aisha? Malamai suka ce hadisin Aisha ita ta hikaito abin da ta gani na, don haka abin da ta gani, kuna fahimta, shi ta ruwaito. Waton rashin baka sani ba bai nuna babu abu. Shi ko Huzaifa ya gani da idanu ne, don shi ya ruwaito cewa manzon Allah ya fi tsari tsaye. Sai malamai sun ka ce in ka je wurin da akwai kazamta wurin, ta yadda in ka tsugunna zaka iya samun kazamta ga tuwahinka, to nan abin da as-sunna kai fitsari tsaye. In ka zo wurin da kuma in ka yi fitsari tsaye zai baltsu ga ƙasa, ɗaiɗaikun fitsarin ya baltsu ga tuwahinka, abin da as-sunna kai fitsari tsugunne. Kun ga an raba ko ba a raba ba? To amma na faɗa ma duk wannan yana za ka yi amfani ne da gwargwadon ilimin mutane, gwargwadon matakin su. Na sha baku akwai abubuwa da dama waɗanda mutane saboda ba al'ada suna ba. Misali, kawai yanzu sai wani ya ratso masallacin gada ɗagaggen wando da asawaki da kitso ga kai ne. Kawai sai wani ya diba ya ce kaga wani shege. To ina ya zama shege? Kawo dalilin ka na haramta mai yin kitso. Kuna fahimta? Kuna fahimta? To amma tunda ba al'adar kuta ba, to bai kamata kuma ka mai da wannan ka ce al'adar ku shi an musulunci, duk abin da ya saba ma al'adar ku ba musulunci ba. Sai dai shi din aka cewa don gudun zargi. Yanzu ba zai yi ya zama kila mun gayyato ka zaka ba mu sallar juma'a nan ba, kawai ka zo da coat da likitayim da kitso. Innal hamdalillah nahmad, kaga baka ba da a fahimce ka ba. Yaya zaka yi? Sai ka sawo muna malum malum babban rigar ka ko ka sawo jalabiya, sai a ce gaskiya ustazun can ba dama. Kuna fahimta? Amma yanzu kana da wani aboki wata ƙasa da sauransu, ƙasashen yamma yammaci irin America, irin Ingila, irin Faransa, ya gayyace ka, ka kai mai ziyara, da tsakanin da Allah kaga in ya gayyace ka masallaci ne kai za ka yi huɗu ba, an ba da sanar, kamata ya ka sa coat da likita ka tsuke ka hito kawai basaja ɗinka kawai, babu wani abu. Amma ka da kuƙatan ya hulla da sai su ɗora ta dibin wangafa. Wato saƙonka yana tasiri daga shigar da kai. Kuna fahimta? Yana tasiri daga shigar da kai. Za ka ga gashi abin da saƙon da kaka basuwa ya haɗu, ya cancanta, saƙon ya kamata ya isa, amma shigar da kai sai ta lalata saƙon. Ina fatar kun fahimta. Don haka dai komi zaka kalli, wato ya zama kana da fiqhu da'awa.
Kana da hanyoyi na iyar da sako. Akwai waɗanda ga hanyar da ake bi a ida musu sako, akwai waɗanda in an ka bi wannan hanyar saƙon ba zai isa gare su ba. Na faɗa muku, hatta ayoyi da hadisai akwai inda ba su aka jawowa ba. Kuna fahimta? Yanzu mutum ne ya fahimci sunna, ya fahimci kaza, ya fahimci kaza, sai ka zo kana son ka fahimtar da shi wani abu da yake a kuskure, sai ka yi ta kawo mai hadisi. Hadisi ya inganta a Sahihul Bukhari, manzo Allah ya ce kaza, hadisi ya inganta, akwai maganar sahabi wani akan wannan matsala, ka yi ta bijiro mai. Amma yanzu ɗibgin jahilina, in ka jawo hadisin caji, Allah ya gyara mu, wallahi ni ban yadda ba. To kaga yanzu in ya karyata manzon Allah, yanzu wa adalaihi? To sai ka yi ta bashi adilla aqaliya, dalilai na hankali, ka yi ta ƙoƙarin yanda za ka fahimtar da shi gwargwadon iyawarka, domin wato shiryar hannun Allah take, ba wai ƙwarewarka ta da wa'azi ba, ba ka zana ba, shiryar hannun Allah ya shiryar da mu. Don haka dai annabi bai sabke tuwahi ne sai ya yi kusan kai ga ƙasa. Mala ce mas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu, ma'ana yanzu cikin matsalolin da yake ɗauka zai ɗaukan ma matsala ta huɗu. Sai mala yake cewa abin da ya haramta aikata shi gawa man arada qada alhaja, wanda ya nufin biyan buƙata. Duk wanda ya nufin biyan buƙata, akwai abin da an ka sunnanta mai, an ka haramta mai ya aikata. Mina na mala ya ce yahrumul bawli fil ma'ir rakit, wato haramun na yin boli a cikin ruwa waɗanda suke wuri guda. In ba ku manta ba, can baya mun karanta hadisan manzon Allah da suke hana ka zo ka cimma ruwa wuri guda ka yi fitsari a cikin su, da dalilan da malamai sun ka kafa akan abin da ya sa manzon Allah ya hana. Ni ce muku wannan illar da ta sa manzon Allah ya hana illa ce mustanbada, ba illa ce mansusa ba. Shi na mala ya ce ya haramta yin boli a cikin ruwa waɗanda suke wuri guda ba sa gudu. Li hadisi Jabir, don hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha anil bawli fil ma'ir rakid. Daga manzon Allah, annabi ya hana yin boli fil ma'ir rakid, ga ruwa waɗanda suke wato wuri guda ba sa gudana, ruwan da a cime wuri guda ba za ka yi boli a ciki ba. To wani na cewa kenan mafhumul mukhalafa, in suna gudana ya halatta in yi? Kuna fahimta? Ya halatta in yi? A'a, wato an hana ma yin wannan na don a gwada ma shi ma wancan min babu aula. Ma'ana yanzu ruwa na suna gudanowa, wani na tarbo can ya sha, sai kai yo hitsari can. In ya tarba ya sha, ka zalunce shi ko baka zalunce shi ba? Amma ruwa na waɗanda masu yawa na ƙwarai, uzuri ya kama ba yanda zaka yi, sai ka yi fitsari ciki. Wannan fitsarin naka yana illata su? Ba zai illata. Wato duk abin da ka san inda kai za ka gani ranka zai ɓace, ba za ka yi amfani da wannan abin ba, ko da bai mai da ruwan najasa ba, to ba za ka yi fatan wani shi ko ya samu wannan ba, domin in ka yi mai wannan abin ka zalunce shi, kuma in tabbayyana gare shi zai ji rai ne ya ɓace. Ɓata mai rai da kai, ko da bai nemi Allah ya isan mai ba, yana da haƙƙi a wurinka. Mala ya ce wala yumsiku zakarahu bi yaminihi, baya kama al'aurarsa da hannun dama, wa huwa yabulu, yana boli. Lokacin da yake boli ba zai kama al'aurarsa da hannun dama ba, wala yastanji biha, kuma ba zai yi tsarki da hannun dama ba. Ku diba adalci na addinin musulunci. Wa'ana shi hannun hagu an bar shi ne don abubuwa na kazamta, to ba za ka zo wurin hitsari ka sa hannun dama ka riƙa al'aurarka ba. Haka ba za ka zo wurin tsarki ka sa hannun dama ka yi tsarki da al'aurarka ba. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah da ya ce iza bala ahadukum, idan ɗayan ku zai yi boli, fala ya khuzanna zakarahu bi yaminihi, kashi riƙa al'aura ce da hannun dama, wala yastanji bi yaminihi, kashi tsarki da hannun dama. Duk wannan fa ana maganar in kana da iko. Amma yanzu mutum na ya samu jarabawa sai an ka kace mai hannun hagu, yaya zai yi? Baya da iko. Ba za ka kawo mai hadisin cewa manzon Allah ya ce ɗayan ku kashi riƙa al'aura ce da hannun dama kuma kashi tsarki da hannun dama, saboda shi yanzu babe ne na mi? Babe ne na lalura. Ma'ana in ga iko, ga abin da manzon Allah ya sunnanta, shi za ka yi. Mala ce wa yahrumu alaihi al-bawlu aw al-ghaib fi tariq, haram, an haramta gare shi shi mutum yayi boli ko yayi bahaya fi tariqi, bisa ga hanya. Ka zo kawai ka cimma hanyar mutane ka tsugunna ka yi hitsari, wannan ba daidai na ba, shari'a ta hana. Aw fi zilli, ko a cikin inuwa, ka cimma inuwa ana shan inuwa ga wurin, ko da babu kowa wurin, ka dai san inuwa to sababi na wani na iya zuwa ya tsaya a wurin inuwar. Aw fil hada'iqil amma, ko wato gona, wato gonaki na gaba ɗai, ma'ana a samu wani lambuna wanda al'umma suna ɗan zuwa wurin, ko dai suna zuwa suna ɗobo wani abu, ko a ce rijiya a wurin, ko wani abu, ka shiga wurin ka je ka yi biyan buƙatar ka wurin. Au ta hata shajaratil musmira, ko ƙarƙashin wata itanya mai 'ya'ya. Kun ga zamanta mai 'ya'ya sababi na buƙatuwa ɗan adam zuwa gare ta, kenan yana yiwa ko dai mai ita ko wasu bayan Allah suna iya zuwa don su yi amfani da 'ya'yan. To da sun zo sun kaga wannan fitsarin naka ko ba hayan naka, ransu zai ɓaci.
Aw mawaridil miyah, ko kuma gudanar ruwa. Hanya ce ta ruwa, ka san cewa wannan hanya ce ta ruwa inda in sun ka biyo ana nuhin ruwa waɗanda suke masu kyau. Kuna fahimta? Misali, mutanenmu na ƙauye akwai abin da suke ce ma dokin ruwa. Ku 'yan birni kuke, ba ku san irin wannan ba. Kuna fahimta? Abu ne da ake jawowa sai ya zam wannan wurin in an ka sa injin ya zubi ruwa, zai biyo ta wannan dokin ruwa ya kai zuwa ga hangallai. To bai kamata ka zo ka tsaya bisa dokin ruwa ka yi bayan gari ko ka yi fitsari ba. Don mi? Don duk ranar da an ka kunna injimin ban ruwa, ruwan sun ka biyo, wani na iya tarban su can ya ɗiba ya sha. Ashe kai kana can ka tsugunna ka yi tutu harko. Kuna fahimta? To shine koko, kuna fahimta, ruwa masu gudana. Limarawa Mu'az, saboda abin da sahabin manzon Allah Mu'azu dan Jabal ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqul mala'ina salasa. Ku kiyayi, ma'ana ku nisanci abubuwan da suke jawo la'ana guda uku. Menene abubuwan da suke jawo la'ana guda uku? Albarraza fil mawarid, yin bahaya wato wurin da ruwa suke wucewa, wa qari'ati tariq, da tsakiyar hanya. Ka zo kawai tsakiyar hanya, ba wurin da ruwa suka wucewa na ba, tsakiyar hanya ta hanyar ta mutane ko hanya ta motoci ko hanya ta mashishuka, ka zo tsakiyar hanya ka tsugunna ka wa mutane bayan gari, saboda kana ganin cikin dare na ko kana ganin babu mai ganin ka. Wazil, haka inuwa, ka zo cikin inuwa, inuwa ko ta icce ko ta gina ko ta wani abu, ba a biyan buƙata a cikin inuwa. Wale hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, don hadisin kuma Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mi manzon Allah ya ce? Ittaqul la'inaini, ku nisanci la'anannu guda biyu, ai masu jawo la'ana. Kun ga wannan ruwayan Abu Dawud kenan. Kuna fahimta? Eh, ittaqul la'inaini, ku nisanci, kuna fahimta, abubuwa biyu masu jawo la'ana. A ruwayan Imam Muslim, ittaqul la'anaini, ku nisanci la'anannu guda biyu, ma'ana abubuwan da in kun yi su wannan abin yana jawo muku la'ana. Mina na qalu wa man la'inani ya Rasulullah? Sai sahabbai sun ce, menene la'anannu guda biyu ya manzo Allah? Qala, sai ya ce, allazi yatakhalla fi dariqin nasi aw fi zillihim, wanda yake bayan gari ga hanyar mutane ko inuwarsu. Ma'ana ka zo ka cimma inuwa kana yin bayan gari, duk wanda zai zaunawa yana tahowa ya ga bayan gari zai mi? Zai ji rai ne ya ɓaci. Wannan ɓacin ran nashi, duk mumini ka ɓata mai rai, to ana ji ma tsoron hushin Allah, domin dama la'ana abin da ake nuhi nisan taka daga rahamar Allah. Allah ya tsare mu da wannan. To kaga abubuwan da kake ɗauka ba komi ba suna iya zama mi? Suna iya zama wani abu. Kama ya harumu alaihi qira'atul Qur'an, kamar yadda an haramta ga mutum karanta Alqur'ani. Kuna fahimta? Mi a gaba? Wa ya harumu alaihi al-istijmaru shina birrausin aw azam, haka kuma an haramta gare shi wato yin istijmari birrausi, da kashin dabba. Ba mu yi magana akan istijmari ba? Ma'ana ka yi amfani da kashin dabba don mi? Don biyan buƙatar ka bayan ka ƙare ba haya ko hitsari. Awil azam, ko kashi, ka yi amfani da kashi don biyan buƙata. Aw bidda amil muhtaram, wato ko abinci mai alhorma, mai daraja, mai kima. Nan ya ambaci al-muhtaram don ya nuna ma ko wanda ba mai alhorma ba ba za a yi ba. Misali, ka biya buƙatar ka, ka kare, ka dibi duci baka samu ba, sai ka samu busasshen burodi. Kuna fahimta? To ba za ka yi amfani da shi ba. Shari'ar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hana. Don me? Me dalili? Li hadisi Jabir radiyallahu anhu, don hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kare yadda da Jabir, ya ce na hannabiyu sallallahu alaihi wasallam an yatamassaha bi azamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hanin mutunya yayi amfani da kashi don ya shahi wani abu na kazamta, au bi ba'arin, ko kashin dabba. Ma'ana Annabi ya hana ka yi amfani da shi ko ka shahi hitsari ko bayan gari ko kuma kashin dabba. Ka samu dabba ta yi wani kashi ya bushe, ka samu tutun raƙumi ya bushe, ka ɗauka ka karce kashi, a wannan haramun ne a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahrumu qada'il haja baina quburil muslimin, haramun na biyan buƙata tsakanin kaburburan musulmi. Ma'ana ka zo ka samu kaburburan musulmi sai ka tsugunna, makabarta ta, kai ka san makabarta ta, ka tsugunna ka yi bayan gari. Wannan ya nuna babu girmamawa ga alhorman musulmin da a wannan wurin. To ina dalili akan wannan? Malai ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la ubali a wastal quburi qadaitu hajati aw wastal suqi.
Ba na kula shin tsakiyar makabarta ni kaburburra ni biya buƙata ta ko tsakiyar kasuwa. Wannan wani tashbihi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yadda bai halatta ka zo tsakiyar kasuwa ka tsugunna ka wa mutane kashi, haka bai halatta ka zo tsakanin kaburbura ka tsugunna ka yi kashi. Yadda inda mutum zai ga ka zo tsakiyar kasuwa ka tsugunna za ka yi kashi, yana kai tashi dan nan. To haka su ma waɗannan magana ta abba su iya yi, amma bai kamata ka zo ka tsugunna ka yi musu ba. Ma'ana yadda can yake jama la'ana, yake jama tsinuwa, haka makabarta ma in kai zai jama tsinuwa. In ma can mala'iku sun tsine ma da mutane, nan mala'ikun ma za su tsine ma. Shine ma'anar wannan. Kuna fahimta? Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tahziri ne yake, tsoratarwa ne yake, kuma hadisin ya inganta. Malace mas'alatul khamisa, matsala ta biyar, ma yukrahu fi'luhu lil mutakhalli, wato abin da an ka karhanta an ki ya aikata shi, shiwa shine mai biyan buƙata, wanda yake biyan buƙata an ki ya aikata wannan. Yukrahu hala qada'il haja istiqbalu mahbibi. Kuna fahimta? Wato makaruhi na ga lokacin biyan buƙata mutum ya huskanci wurin da iska ka bugawa. Ka zo wurin biyan buƙata, sai ya zan iska na hitowa yana bugowa da gabas, to kuma sai ka juya can. Duk da mun haɗu cewa ba a fuskantar alƙibla, ba a juya mata baya, to mu ɗauka iska na bugowa kudu ko yana bugowa arewa, to baka dibin inda iska ka bugowa ka yi hitsari. Ah, to akwai soko irin ka, iska na bugowa dan nan sai ka juya nan kana hitsari, yanzu in ya bugo gawa yayi? To shi da aka gwada ma shari'ar musulunci duk tana mura'atin irin waɗannan, ta kiyaye in iska na bugowa ba za a yi ba, bila ha'ilin, in babu wani shamaki, babu wani gini. Amma in akwai gini, ko iska na bugowa, tunda ginin yana kare iskan, dama illar da ta sa an ka hana ma ka yi saboda kada wannan abin ya bugo ya lalata ma jiki ko ya ɓata ya watsu wani wuri. To in akwai gini ya kare wannan, babu illa. Li Allah yartaddul bawl ilaihi, saboda kabboli ya baltsu zuwa gare shi. Ma'ana duk abin da zai sa najasar ta watsu, wato yadda za ku fahimci wannan, duk abin da zai sa a kasa gano inda illa take, to sai a tsaishe ta a batta inda take. Ku dibi ba ƙauyen balarabin da ya zo masallacin manzon Allah, kawai da zuwa ne wasu ya kwada cikin masallacin manzon Allah ɗaya da raƙumi ne ya zo ya hitsari. Yanzu ka ɗauki misali masallacin ku na Juma'a, ranar Juma'a liman ya hito yana innal hamdalillah, kawai sai a ga wani ɗaya ya ratso da mashin da gudu ya yi tsakiyar masallaci ya faka ya ɗaya tsugunna ya hitsari. Ya haka tsammani? Sai an lema mai maciyacin kashi. Kuna fahimta? To amma ku diba yadda manzon Allah yake da tausayi da jin kai. Ya ratso ya shigo masallacin manzon Allah, ya aje raƙumi ne ɗaya ya hitsari. Ya fara hitsari, fa zajarahun nasu, sai mutane sun ka tsawace shi, sai annabi ya hana su, ya ce da uhu, ku ƙyale shi. Ku diba rahama ta manzon Allah da tausayi na manzon Allah. An ka ƙyale shi sai da ya ƙare hitsari. Bayan ya ƙare hitsarin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ka ɗauko salka guda, abin da muka ce mawasaki, an ka ɗauko an ka zuba. An magance matsalar ko ba mu magance ba? Mutumin ya ga ga alama nan ta an tashi bashi kashi, annabi ya hana. Mutumin sai ya dibi manzon Allah ya ce, Allah ka ji kan manzon Allah kuma kakka ji kan kowa bayanai. Kun fahimta? Wannan tausan da manzon Allah ya nuna mai misa, saboda mutu shi bai shi ba hawa walakanci na yi musu ba, shi iya fahimta ce ana iya yin hitsari wurin. Kuna fahimta? Iya fahimta te kenan. To kun ga ashe ana kallon mutane da yadda suke. In wani ya taho ya mawauta, to lokacin da ya mawauta sai ka tsaya ka kalli wai wannan wani iri na. Kuna fahimta? Ka taho ka yi magana, ka ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, ayoyin Qur'ani sun ce kaza, maganar tana cikin littafi, sai duk ka kare su ne ce wallahi ƙarya haka. To sai ka tsaya ka diba da kyau, sai ka fahimci wannan huwa ko cikin jahilai ɗiɗɗiɗɗim na. Sai ka ce mu tayi ka jiya, sai ku ƙara ba isa ka ce ƙarya ne ka to wa iya cewa wai ayi kaza, sai ka ce a'a ba shi ba, yanzu amshi. Sai ka samu dunkule guda ka bashi, sai ka ce ai sunnar annabi ta, sai ya ce gaskiya na. To kun ga da ayoyinka da hadisanka nan ba su aiki. Kuna fahimta? Ayoyinka da hadisanka ina suka aiki? Wurin ahlus sunna wal jama'a waɗanda sun kanena. Ko ahlus sunna mai rauni rauni ba za ka yi ta zuba mai hadisai ka taya ka bar shi haka nan ba. Tsakani da Allah yana cikin abubuwan da sai mun gyara. Hanyoyin da muka bi wurin ida sako, wallahi muna da gauni sosai, amma wallahi ba za ka gano muna da matsala ba sai an ce a sa hannu aljihu. Ana ci wani haka diba fa, wani ho sai ya dibi, sai ya lalaba saboda ƙwarewa, sai ya ji wata tsohuwar ₦100 sannan ya ɗauko, wai an ce wani ɗan uwa na adda matsala, don Allah ana so a taimaka mai, ya dibi wata matattan ₦100, kuma wai sadakin aljanna na yaka son ya biya. Tsakanin da Allah sai mun gyara irin wannan.
Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana da tausayi, yana da jinƙai, kuma akwai inda manzon Allah kuma ka zahi, inda ya kamata a yi zahi. Don shi za ku ga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gudana na tsakanin mi, tsakanin tsoratarwa da mi, da kwaɗaitarwa. Kuna fahimta? Inda ya kamata a yi zahi sai a yi zahi, inda ya kamata a yi sanyi sai a yi sanyi. Kuna fahimta? Za ku ga inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Shahida wa mubashiran, yana mai bushara. Annabi ya ta kawo hadisai da suke magana kamar ga aljanna nan za a shiga. Kuna fahimta? Wa nazira, annabi shi ta kawo hadisan da sai ma kaje kamar to wai lalura ga ku wai muna samu. To haka manzon Allah kai ya kawo nan, ya kawo nan. Don in kan mace mutane da hadisan da ka magana wuta wuta wuta, sai wani ya kai wallahi in ma za ka shan giya ka sha ta dubu, babu waɗanda za su shiga aljanna, sai ta yi shi ta ɓanna. In kan matsa ma mutane da hadisan aljanna aljanna, sai wani ya ce kai ai babu wanda zai na wuta. A'a, to sai ka hada da waɗannan da waɗannan, wanda Allah ya kaddari ya fahimta sai ya fahimta. Ina muke? Wa yukrahu al-kalam faqad marra rajulun wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yabul. Kuma an karhanta magana lokacin da mutum yake biyan buƙata. Me dalili? Wato wani mutum ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana boli, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana boli, wani mutum ya wuce, fa sallama alaihi, ya sallama gare shi, falam yarudda alaihi, Annabi bai mai da mai sallama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari, sai wani mutum ya wuce ya mai sallama, Annabi bai maida mai ba. To kun ga nan ana magana lokacin biyan buƙata, kana cikin biyan buƙata, to wannan lokacin ba za ka yi magana ba. Ba wai ma abin da ya shahi karanta Qur'ani ko wani abu ko magana ba za ka yi ba, saboda lokacin in kana magana, maganar za ta zama illa gare ka lokacin da kake biyan buƙata. Wa yukrahu an yabula fi shiqqin wa nahwihi. An karhanta mutum shi boli a cikin wata tsaguwa da makamantanta. Misali, ka zo ka cimma gina ta tsage, sai ka zo ɗai kawai sai ka kwarara boli cikin wannan tsaguwar. Kuna fahimta? Me illar da yasa an ka hana? Saboda ana iya samun abubuwa da dama. Misali, yana yiwa wannan tsaguwar da ka gani wani shaidanin aljani na a wurin nan, sai ka zo ɗai ka tsaga mai hitsari. Kuna kwashewa lahiya? Ba za ku kwashe lahiya ba. Kila yana yiwa akwai wani ƙwaro mai cutarwa a wurin. Akwai miyagun ƙwarin da in sun ka busa ma iska ga al'aura ba ta koma tashi. To kana yin hitsari yayi ma huci, shikenan, ko bai hito ba, shikenan sai a yi ta wahala, a yi ta abin nan, me faru ba a san abin da ya faru ba. To in manzon Allah ya ce ka a yi kaza, to ka ruha makanka asiri ɗaya, don in kai kakka ma yi kokonton cewa illa za ta biyo. Li hadisi Qatada an Abdullahi bin shine, don hadisin Qatada daga Abdullahi bin Sarjasin ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam naha an yubala fil juhur. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hanin mutun shi boli a cikin rami. Ka cimma ɗaya rami kawai ka tsugunna ka yi hitsari cikin ramin. Don Allah akwai ganganci ko babu? To mu ɗauka ko dai wani abu a ciki in ya fito, dole dai ka san shi samu hanyar wucewa. Kuna fahimta? To tunda manzon Allah ya hana, sai ka hannu don a zauna lahiya. Qila li Qatada fa ma balul juhur? Sai an ka ce ma Qatada, to miya illa yin boli a cikin rami? Qala yuqalu innaha masakinul jinn. Yace to kai baka san ana faɗa ba cewa nan ne mazaunin aljannu? Rame suka samu su sani wani tsohon rami kawai sai su shige, tunda aljannu daga cikin nau'ukan su akwai masu canza halitta su zama kaza, wani ya zan kadangare, wani ya zama kusu, wani ya zama mussa, wani ya zama abin nan. Ma'ana don shi za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe maciji. An hana kashe maciji. In kana son ka kore shi da gidanka, in ka gane shi sai ka nemi ya bar gidanka har sau uku. Ka roƙe shi. Wani na iya cewa to wallahi za a ce taɓuwa ga babu ruwanka, ba sunnar manzo Allah ta ba. Don haka sai ka yi mai magana, don Allah ka yi ta bar min gidana. Ɗaya, gobe ka sake, jibi ka sake, in ka yi sau uku bai hita ba sai ka kashe shi. Kuna fahimta? So in ka bi sunnar Manzon Allah a cikin kowane al'amari, ba abin da zai same ka. Aljani tsoron ka yake in kana riƙe da zikirurukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku diba manzon Allah ya ce duk wanda ya sallar asuba cikin jam'i kana fi zimmatillah, yana cikin kariyar Allah, da aljani da mutum da duk wani mai cutarwa, wallahi bai iya cutar da shi. Don haka in ka san mutum yana sallar asuba cikin jam'i, wallahi kakkama gitta mai, wanda ka gitta mai Allah ka lankwashe ka. Kuna fahimta? To amma kun san shi ko shedan tana cikin salloli waɗanda kawa munafukan Allah wuya da ita da sallar isha'i. Sai asuba ta mutum haka ka gani ya kwana qiyamul layl can zuwa ƙarfe 4 da wani abu sai ya gincira, wai sai ƙarfe 8 ya to ya sal. Wallahi inda ka sani ma kakkai qiyamul layl, don in kana qiyamul layl baka sallar asuba, kashi Allah zai baka. Qiyamul laylin ka bata da umfani. Kuna fahimta? Kamar ka kama nafila na baka mi baka farilla, ka zama kana azumin nafila attanin da Alhamis bai wuce ka, in Ramadana ya taho kai kwancin ka.
Kuna fahimta? To da yawa yawan mu akwai abubuwan da su an wajibi, to amma sai mutum ya bar su, sai ya yi mi? Sai ya yi abin da yake mustahabbi. Misali, mutum na yana barin iyali ne da yunwa, cikin wahala, cikin abin nan, amma kuma yana taimaka ma bayan Allah. Wallahi kashi Allah zai bashi, babu ruwan Allah da taimakon bayan Allah da shi kai. Saboda mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ka fara da mi? Da wanda an wajibinka. Iyalinka wajibi na ka ciyar da su. To in kana son kai, sai ka ciyar da iyalinka, ka ba bayan Allah. Abin da yayi saura sai ka yi amfani ka ba bayan Allah. Wali annahu la ya'manu an yakuna fihi haywanin fayuzihi, kuma babu aminci da cewa wannan wurin akwai wasu dabbobi waɗanda suna iya cutar da shi. Kuna fahimta? Aw yakuna maskanan lil jinni, ko ya kasance wato masauki ne ga aljannu, fayuzihim, sai ya cutar da su. Ɗayan biyu, ko dai ya zama masauki na ga aljannu, ka cutar da su kai in kai musu hitsari. Wa yukrahu an yudkhala al-khalla bi shay'in fihi zikrullah, makaruhi na mutun ya shiga toilet, wurin biyan buƙata, bi shay'in fihi zikrullah, da wani abu wanda yana da ambaton Allah. Misali, akwai wani abu gare ka yana da ambaton Allah, kamar kana da wata takarda da ke gare ka, takardan nan tana da ambaton sunan Allah, ko kana da wani abu dai wanda adda sunan Allah, to an karhanta ka yi illa lihaja, sai don buƙata. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah, kana, annabi ya kasance, iza da halal khalla, in zai shiga toilet, wada'a khatamahu, sai annabi ya cire zobe ne. To hadisin da ya nuna manzon Allah in zai shiga wurin biyan buƙata yana cire zoben, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. To tunda bai inganta ba, al'asalu fi hazihi al-mas'ala bara'atul asaliya. Wannan matsala ta in za a shiga toilet ba a shiga da wani abu mai sunan Allah, babu hadisi akan ta. Kuna fahimtar matsalar? Kaga ga kwakwalwarka, hankalinka zai baka, to yaya za a yi? Babu hadisi. Hadisin da ya nuna haka, zobin manzon Allah yana rubuce da Muhammadun Rasulullah, in ya zo saboda akwai sunan Allahu a ciki yana cirewa, hadisi ne da bai inganta ba bittifaqi ahlil ma'rifa. Duk malaman hadisi sun yadda bai inganta ba. To sai malamai sun kace duk da hadisin bai inganta ba, saboda girmamawa ga sunan Allah bai kamata a shiga ba. To dan shi malam da ya zo sai ce illa lihaja, sai in akwai buƙata. To me buƙatar? Mu kalli abin da ya ce: amma inda alhaja wa dadura wala fala ba'asa. Amma inda buƙata ko lalura ta kama, to wannan babu laihi. To kamar me? Kal haja ila dukhul bil awraqin naqdiyya allati fi hasmullah, kamar buƙata ta kama kana da takardu na kuɗi waɗanda akwai suna Allah a ciki, kana da bandur ɗinka na daloli. Kuna fahimta? Misali, a ce akwai suna Allah cikin bandur ɗin, kuma ka san bandur guda ya kai kusan 17 miliyan. To sai ka ce, to Allah wani riƙe min in shiga in hito. In ka hito baka ga kowa ba fa. To shi na ya ce wato kalhaja ila duhuli bil awraqin naqdiyya allati fi hasmullah, kamar buƙata ta kama ya zama akwai takardu waɗanda akwai kuɗi, wato dama ana kaddarta abu koda yana yiwa, don ana iya samun wasu kuɗinsu sun rubuta sunan Allah gare su. To kaga su waɗannan kana iya shiga da su. Fa innahu in tarakaha kharijan, in ya bar su waje, kanat urdatan lissariqa aw nisyan, zai zama target ga sata ko mantuwa, ko dai ka hito ka manci abin, ko kuma ya zama kana ajewa wani ya ce ga damin kuɗi can wani ya ajewa, toilet zai shiga, lalabo muna shi. Kuna fahimta? To kun ga irin wannan sai ka shiga da abinka, babu laihi. Amma mushaf, amma qur'ani, fa innahu yahrumu ad-dukhul bihi sawa'an kana zahiran aw khafiyan. Qur'ani ba a shiga da shi wurin biyan buƙata, ko bayyane yake ko ɓoye. Sai dai maganar mallan da ya ce daidai yake kana zahiran au khafiyan, bayyane yake ko ɓoye, malamai sun ka ce cewa kana zahiran au khafiyan, sai dai mu ce kana zahir a kana zahiran, ya kasance bayyane, ma'ana ga qur'ani cikakke, to ba za ka shiga da shi wurin biyan buƙata ba. Shi ma in ka san in ka aje kahin a hito, to za ka shiga da abinka. To in ka aje shi kahin ka hito, wani zai ɗauke shi, musamman irin yanayin da muke ciki yanzu da hatta masallatayya, wannan abin na masallaci sai an sa wasu ƙarhuwa an ruhe shi, ɗaukewa aka yi. To shine miye ma'anar ko ɓoye yake? Kuna fahimta? Ko ɓoye yake, kamar yanzu misali Ƙur'ani, kana da set na Ƙur'ani a cikin wayarka, bayyane yake ko ɓoye? To sai a ce baka shiga toilet da wannan waya saboda akwai Ƙur'ani cikin ta. Me matsayin waya? Matsayin waya kamar ƙwaƙwalwa take, akwai abun kware, akwai mugu ciki. Kuna fahimta? Don haka in ka ce mutum ba zai shiga da waya wadda adda Qur'ani, set na Qur'ani ciki ba, sai ka ce duk hafizin Qur'ani ba zai shiga toilet ba.
A memory na memorin da Qur'anin ka yake yana can ɓoye wani wuri, kamar yadda waya ma yanzu memorin da Qur'ani yake yana can ɓoye wani wuri, sai an neme shi sannan a kawo shi. Don haka dai in yana ɓoye wannan babu illa. To amma shi malam nan ba yana magana akan waya ba, misali na ni baku da waya, yana magana akan da ya ce bayyane yake ko ɓoye. Misali, ka zo zaka shiga toilet, ga ka da jikka, jikka akwai Qur'ani ciki, akwai kuɗi ciki. To yanzu sai ka tsaya ka buɗe, ka fitar da Qur'ani, ka ba wani ya aje ma ko ka aza shi wani wuri, sannan ka shiga ka biya buƙata ka hito. Yanzu lokacin da yake cikin wannan jikka, bayyane yake ba bayyane yake ba, ɓoye yake? Duk dai wannan malam yayi ijtihadi ne na saboda girmama Alqur'ani da ganin cewa maganar Allah ta, li'annahu kalamullah. Ga hujja nan ya ba su don maganar Allah ta, wa huwa ashraful kalami, maganar Allah kuma ita ce mafi girman magana. Wa dukhulul khalla fihi naw'un min al-ihana, shiga toilet da Qur'ani akwai nau'i na mi, akwai nau'i na walakantawa. Kuna fahimta? To ina ganin muna shiga wani babi. To tunda ba mu shiga wani babi, akwai abubuwa da nika son in yi muna ishara, musamman halin da muke ciki yanzu. Tsakani da Allah, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da matsa ma Allah da addu'o'i, kuna faɗa ma Allah kukanmu, saboda Najeriya, na faɗa muku, ina maimaita muku, ta shiga hannun 'yan sari, mutanen da babu tausayi, babu alama te gare su. Don tsakani da Allah, kwagga halin da gwamnatin Najeriya ka gudanar da mulki, kuma su har ƙoƙarin suka yi a yaba musu. Kuna jan abin da suka cewa tun tarihin Najeriya ba a taɓa shugaba wanda ya kula da matsalar tsaro ba kamar Bola Tinubu. Ya Allah, ka tsare mu da irin tsaron Bola Tinubu. Wannan in dai shi a tsaro, to Allah raka taki gona. Mu muna roƙonka Allah, kai ka kawo tsaro, Allah ka kawo mana tsaro. Yanzu don Allah, mutum na zuwa ya faɗa ma jihohin arewa cewa wai haka yanzu an yi ƙoƙari. Duk wannan take-take, take-take na nami, take-take na yadda za a tallata Bola Tinubu 2027. Sai dai tsakani da Allah, mu ma talakawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna abubuwan da muke yi, in muna yin su, wallahi sai Allah ya kawo muna kaskanci. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce: "Idza tabaya'atum bil'ina wa raditum bizar'i wa ahastum aznabal baqari, sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce: "Idza tabaya'atum bil ina", in kun ga kama cinikayya na bai'ul ina, irin cinikayyar da ake local government, ana sayar da abu ₦100,000, a odo shi a kawo a raba ma ma'aikata, a sai san musu shi da tsada, a sai san musu misali 150,000. Bayan an sai san musu, ka komo ka ba da kuɗi ka ce duk mai son sai suwa kana saye 70,000. Idza tabaya'atum bil ina wa raditum bizar'i, kun ka yadda da shibka, ya zan abin da ya dame ku noma da shibka da komi, wannan abin shi hankalin ku yake ciki. Wa ahastum aznabal baqari, kun ka riƙe bundunan shanu, kiyo ya dame ku. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi, ya da sunnar manzon Allah, ya da addinin Allah. Me zai faru? Manzon Allah ce: "Sallallahu alaikum zullan", Allah zai izo muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai cire wannan kaskanci ba sai kun koma zuwa ga addinin ku. Wallahi duk wanda ya ga yadda muke gudanar da rayuwar mu, an ɗauki riba ba komi ba, dole sai mun koma ma Allah, sannan Allah ya ji kukan mu, ya amshi addu'an mu. Waɗannan miyagun shugabanni, in kun ga kalli hadisi sahihi da manzon Allah ya faɗi cewa la imana liman la amanata la, wala manzon Allah ce la imana, babu cikakken imani, liman la amanata la, ga wanda bai da amana. Kuna fahimta? Wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda bai da alƙawali. Don Allah, irin waɗannan hadisan sun gaskata ga waɗannan shugabannin ko ba su gaskata ba? Kai da ganin wani shugaba, Allah ka san ba wai ma cikakken imanin ba, imanin ma bai da. Dan duk wanda ka ganin halin da mutanen arewa suke ciki, ya ce an samu cikakken tsaro, ba a taɓa samun shugaba irin Bola Tinubu ba. Mu sai mu roki Allah ya tsare mu da sharrin irin waɗannan mutane. Yanzu ku ɗauki misali, mutum na zuwa ya ce ma mutanen Zamfara an samu tsaro, mutum na zuwa ya ce mutanen Katsina an samu tsaro, mutum na zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto an samu tsaro. Nan cikin Gwaranyo Local Government, kun san dai Gwaranyo Local Government ko? To akwai ƙauyen Kagara. Ƙauyen Kagara, abin da ya faru, 'yan ta'adda sun ka zo cikin garin. Akwai wani bawan Allah yana da zarafi, yana harkoki ne, yana taimakawa bayan Allah, ana ce mai Alhaji Isuhu. Sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. Akwai wani bawan Allah Sule, sun ka sa shi ma sun ka halbe shi. Akwai wani bawan Allah da ake kira Abdu Da, sun ka kama shi. Sun ha kama wani da ake kira Garba Basharu, sun ha kama shi. Kun san abin da sun kai? Wallahi waɗannan mutanen rashin imaninsu ya bayyana. Da wani da ake kira Malam Alu. Kun ga sun kashe Alhaji Isu, sun kashe Sule, sun kama wa, sun hakama waɗannan mutanen guda uku, sun ka riƙe, sun ka zo sun ka kama wasu mata guda biyar, matan aure guda biyar da 'ya'yansu guda biyu. Sun ka gama, akwai wani bawan Allah Murtala, sun ka halbe shi, shi bai mutu ba, shi na nan. Amma yanzu da Isuhu da Sule sun mutu, waɗannan su kuma an ɗauke su tare da matan. Ko sa abin da sun ka yi? Bayan sun tafi kuma sai sun ka sake dawowa shekaran jiya. Da sun ka dawo shekaran jiya, akwai wani bawan Allah ana ce mai Umma Dan Koli, dattijo na, wallahi da sanda yaka tahiya, limami na, sallah yaka basuwa.
Sun ka zo sun ka ɗauko shi da kai yaka tahiya da sanda, limami na. Don Allah, akwai imani ga waɗannan 'yan ta'adda? Sun ka ɗauko shi. Bayan sun ɗauko shi, akwai wani Abdu na Ibrahim, sun ka kama shi. Wallahi abin akwai tashi hankali. Da sun ka kama Abdu na Ibrahim, tun nan sun ka halbe shi, ya kwaɗe ya mutu. Don Allah, akwai imani ga waɗannan mutanen? Akwai wani Halilu, shi ma sun ka halbe shi. Duk fa ina yi muku magana nan fa cikin Gwaranyo, cikin Kagara. Don Allah, in wani ya zo ce musu babu wanda ya kula da tsaro irin Bola Tinubu, ba su ɗaɗa mai mari. Zo nan Sakkwato ka ce muna Bola Tinubu ya kawo tsaro, Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Zo ka ce mutanen Katsina Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Zo ka ce mutanen Zamfara Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Waɗannan mutane yanzu, abin da nika son in ce muku yanzu fa, waɗannan mutanen duk suna can hannun 'yan ta'adda. Bayan waɗanda da an haka shi, babu gaba babu baya, babu kuɗin da za a amso su. Kusa abin da ya faru, sai an kai list ɗin masallatayya, abin da aka gare su masallaci 25. An kai yekuwa cewa don Allah a taimaka an su waɗannan mutanen. Yanzu ana nan, gobe za ana a amso su. Kun san illar da akwai? Kowa na jin tsoron a tura shi wurin amso su. Missa kowa ka jin tsoron a tura shi wurin amso su? Saboda nan kusa gare su akwai wani wuri da ake kira Dawakawa. Na taɓa baku labarin abin da ya faru nan Dawakawa. 'Yan ta'adda sun ka zo sun haka ma wani da ake kira Malam Abdu. Da an haka ma shi, an ka yi ciniki da su, nawa za a kai musu, an ka ƙare, an ka ce ga kuɗi, sun ka ce a zo a kawo gobe. Yana da ɗa da ake kira Sahabi. Akwai wanda bai zuwa amsa ubanai? An ka damƙa masa Sahabi kuɗi, zo ka amsa ubanka, yace yana so ya samu ɗan rakiya. Kuna fahimta? An ka sa wani da ake kira Ibrahim Daɗi. Shi Ibrahim Daɗi ƙanin Malam Abdu na wanda a can. Don haka yanzu Sahabi ɗane na, Ibrahim Daɗi ƙane ne na. Haka sun ka ɗauki kuɗi sun ka tai su kai ma waɗanga 'yan ta'adda fa. Kusa abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka amshi kuɗin, sun ka lisa kuɗi sun cika, eh, sun cika. Sai sun ka ce masa Sahabi da Ibrahim Daɗi su zauna nan. Sun ka zauna nan, wallahi sun ka ɗauki bindiga duk sun ka halbe su. Yanzu ba Mallam Audu an ka zo an saba, sun kashe waɗanda sun ka zo amsa su, sun ka sa bindiga sun haka shi Mallam Audu. To yanzu wannan tsoron na abin da an kai ma waɗannan bayan Allah yanzu shi ke shi annan ya tasan musu hankali. Yanzu gobe 'yan ta'adda sun kasa rana, sun ce kan auci gobe ba a kai kuɗi ba. Ba wai babu kuɗin ba, yanzu an haɗa kuɗi, amma ya za a yi akai? Muna roƙon Allah, irin wannan gwamnati, ya Allah, muna roƙon ka, in suna shirya, Allah ka sa su shiryu. In ba su shiryuwa, Allah kai muna maganin su. Yanzu don Allah, irin waɗannan mutane in sun ka ji ana cewa Bola Tinubu gwamnati ne ta kawo tsaro, wani in yana da hawan jini, jini ne bai bugawa, ya faɗi ya mutu. Irin waɗannan mutanen ya kamata ku sani cewa dole a ji tsoron Allah. Abubuwa suna nan suna ta faruwa. Siyasoshin ku da aggaban ku, wallahi in ba ku kula da halin da talakawa suke ciki ba, Allah zai kama ku ta inda ba ku tsammani. Dama Allah yana jinkiri ga azzalumi har ya kama shi. In ya kama shi bai kucca. Wai duk wannan ta'addanci da 'yan ta'adda kai muna, kun san wata matsala? Sai an ka samu wasu suna cewa wai lahi an kawo su Bello Turji. Yanzu maganar da nika yi muku, sati 3 da sun ka wuce, wannan hanya ta Gundumi, Bello Turji na nan ya buɗe sabuwar daba. Sabuwar daba hul ya buɗa, ya zuba makamai, ya sa 'yan ta'adda su hake mai wannan dabar. Jiya jiya ɗin da nika muku magana, jami'an tsaro sun kai abbe, sun ka bi wannan hanya, wallahi yasa an ka kwanta musu, an ka buɗa musu wuta. Wai amma wasu na can wai suna ce ma Bola Tinubu wai an samu tsaro, an samu. Allah ka isan muna gare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci, Allah ka kare shi. In mulki gare, Allah ka amshe mulkin. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Wai duk irin wannan halin kuma fa an ka samu wasu saboda kin Allah, wai sun kai tsaye, wai laihi an kawo su Bello Turji, wai a kira su a zauna da su. Don Allah, sun ci amana al'umma ko ba su ci amana al'umma ba? Shi yasa na ce muku wasu sun ka samu mukami ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu, su sun ka hana a yaƙi su Bello Turji, sun yi ta makirci ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ka ji an yi maganar sulhu, sai an ga da anan za a yaƙo 'yan ta'adda a saka musu bama mai, sai a ce sun yadda a yi sulhu. Don haka kuma saboda makirci, sai ka ji wai malami ko ɗalibin ilimi yana cewa wasu sun ce ba a sulhu, da Allah ya ce wa sulhu khair. Ai Allah ya ce sulhu alkhairi na. Tsakaninku da Allah, in ana bi dan makaryaci an haka ga wanga ana ƙara bawa wacce ba a sulhu. Irin sulhun da su Bello Turji ake yi da su, mun ka ce ba mu yadda ba, don sulhu na aka yi da su wanda sunnar Annabi ba ta yadda ba, saboda ba su ba da makamai. Ku ɗauki misali, kakkumanta abin da ya faru ga Dogo Gyaɗe. Dogo Gyaɗe ɗin gada ya shahara wurin kashe mutane, jirgin sojojin Najeriya ya halbo. Kun san wannan ko ba ku sani ba? Jirgin sojojin Najeriya ya halbo, yana izza, yana maganganu wanda na sha faɗa, na ce 'yan ta'adda sun samu alaƙa da wasu ƙungiyoyi. Misali, Dogo Gyaɗe ya yi alliance da ƙungiyar Ansaru, da ya halbi sojojin Najeriya, haka yake bin ga sojoji kwance ya kashe su kashin walakanci, yana faɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana faɗin sojojin Najeriya su tuba. Wai irin wannan na aka ciya wai ayi sulhu da shi, wai kuma yana riƙe da makamai. Tsakaninku da Allah, in ka ɗauki ɗan ta'addar da yana iya halbu jirgi kace kayi sulhu.
Da shi, amma makamai ne na hannu ne. Don Allah, ka ci amana al'umma ko baka ci amana al'umma ba? Ya Allah, duk 'yan siyasar da ka ƙoƙarin sai sun ba su Bello Turji kariya, sai sun yi musu mahita da sunan sulhu, muna roƙon Allah duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Muna roƙon Allah ka tona musu asiri. Allah ka isan mu al'umma arewa. Mu abin da muka ca, inda gaske dan ta'adda tuba zai iya kawo makamai ne, wai sai a kawo shubha, wai abin da yasa suka riƙe makamansu, in sun ka ba da makamai akwai hada tsakanin su. Don Allah, yanzu in dan ta'adda ya kawo makamai ne ko ya tadda sulhu, an ci riba ko ba a ci riba ba? In ya tadda sulhu, makamai ne gwamnati ta amshe su. Mu abin da muka ca, duk dan ta'addar da zai tuba, in tuban gaskiya na, ya zo ya kawo makamai ne, ya shiga cikin jami'an tsaro, ya gwadi yan uwa ne da ba su yadda su aje makamai ba. Amma mutum na riƙe da manya-manyan bindigogi, yana da daba sama da daba ta hi 10, kowace daba akwai sama da mutum 300, wai ku zo ku ce muna wai a yi sulhu da su, ai a bar su haka nan tunda ba a yi musu. Don Allah, akwai makaryaci kamar mai cewa wai gwamnatin Najeriya wai yan ta'adda sun gagare ta, wai sojojin Najeriya da sauran jami'an Najeriya waɗanda ka zuwa ƙasashe su zo su yi yaƙi, in sun ka taho kuma sai su kawo shawa su ce ai ba da gaske aka yaƙin ba saboda azzalumai na ajagororin to waɗanda ajagororin yaƙin suna ajagororin sulhu. Yaya an kai wurin yaƙi ba a yi da gaske, wurin sulhu za su yi da gaske? Ko wasu sabbin jami'an tsaro na, ko wasu sabbin jagorori na, waɗannan dai da ajagororin wurin yaƙi suna ajagororin wurin sulhu. Kuma don sosan sulhu ana samun kuɗi, a amshi manya manyan kuɗi ga gwamnatin tarayya. Shi yasa ita kanta gwamnatin tarayya ta gano cewa yaudara a cikin maganar sulhun, akwai abin da ake nufi. Kuma yanzu ku ɗauki misali, babban ministan tsaro Badaru ya hito an yi hira da shi, ya ce babu wannan magana ta sulhu. To Allah, in wani ya taho ya ce muna ai ana na ana gudanar da sulhu ƙarƙashin ƙasa, sai mu ce wannan dai mayaudari na, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Kamar janar na soja nashi ce a yi kaza, wani kurtu ya ce ba haka nan za a yi ba, kaga sai mu ce kurtun nan bai da hankali don bai san aikin da ya kai ba. Don haka mu muna roƙon Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu, Allah in tana shirya, Allah ka shiryar da ita. Ya Allah, ka haska musu su san halin da muke ciki, ƙarya ta aka yi musu. Wala ko hagu babu balle dama. In ka ji wani na hudin cewa ai arewacin Najeriya yanzu an samu zaman lahiya, ba hade na wani abu suka bashi. Amma wallahi mutanen arewa, musamman mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto, suna cikin musiba. Ana nan ana ɗaukar mutane da yawa yawa. Abin da yasa kun ka gani mafi yawa 'yan siyasa sun sai 'yan jaridu. 'Yan jarida in ya zo ya ɗauki labari, sai ya zo ya kai ma gwamna, ce ranka daɗe, ga wata ta'asa ta faru, sai a samu wani abu a bashi, shikenan sai ya shiru. Mahi yawa abin da ya sa kun ka bajjan komi kenan. To muna roƙon Allah ya sa su gane, muna roƙon Allah ya shiryar da su. Ya Allah, masu yi ma ƙasar gazagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, duk wanda ya shirin 2027 yana son sai ya dankara mana kai ne da ƙarfi, ya Allah kan ma ka kai mana shi 2027. Ya Allah, ka sa ko da aka 2027 an mamance da shi cikin tarihi. Wai Najeriya haka ka ganin barawo ya saci naira biliyan 100, kaga an biyo shi da jiniya, ko EFCC ta kama shi bai wuce sati guda sai ka ji an sake shi, amma ka ji barawon takalma gidan yari. Don Allah, mun bi a zauna lahiya. To dole sai mun ji tsoron Allah ga irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ga miyagu nan sun sawo ƙasar nan gaba. Allah ka sani, wallahi halin da Najeriya take ciki, ko sai yadda ni na hakallanta, kamar a cika jirgi na wallahi yana sararin samaniya kusan mita 38,000, pilot ya mutu. Akwai matsala ko ba matsala? Kai ka san wallahi sai dai wada hali yayi, babu wani, babu wata makarkata, babu wata mafaka, sai ni sai addu'a. Don haka wannan bawan Allah da Allah ya mika ma gwamnatin Najeriya yana jaye da ita, kai ka san ba shi na ka jagorancin mu ba. Kai ka san akwai wasu ƙasashe, shi kawai wani butun butumi na, wani hoto na. Muna roƙon Allah ya sa ya gane, Allah ka dawo da shi hanya madaidaiciya. Ya Allah, in bai ganewa, Allah ka ɗauke mana shi tun kafin ya halaka Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.